Malama ta gama dunkule shi ta faɗe shi. Abin da zan ɗan faɗa a kai dai, ta yi magana a kan mu'ujiza sosai tana na Fadima da karamominta a game da wasu malamai da suka ɓoye wannan karama ta 'yar gidan manzan Allah. Da dukkan wasu abubuwa da manyan malamai suke da shi, idan aka tsinto aka ce kamar Shehu Ahmadu Tijjani da Sidi Abdulkadir Jilani, aka zo kan Shehu Ibrahim Inyass, to koya suke da karama dai da mu'ujizozi, ai duk a ƙarƙashin takalmin ƙafar 'yar Annabi Muhammadu suke. Ina mai ba da tabbacin ba su kai matsayin takalmin ƙafar Nana Fadima ba, saboda su ma suka yi hidimar suka tafi suna masu ƙasƙantar da kai. A gidan su Fadima suka yi maula suka samu wannan matsayin. Shi yasa Nana Fatima alaihi salatu wassalam wata ran ta shigo cikin gida sai ta tarar Nana Aisha ta ɗora tallan abinci. Nana Aisha ta yi cikin gida kan ta ɗauko ludayin da za ta juya, sai ga 'yar Annabi Muhammad. Saboda dama ai shariftar tasu ce, kuma matsayin nasu ne, mulkin nata ne, karamcin nata ne, isa ta ta ce, roƙo take yi da aljanna. Sai kawai Nana Fatima tana zuwa sai ta sa hannu a cikin tanda. Nan da nan sai wannan girki sai ya koma ƙasa. Sai Nana Aisha tana towa sai ta ga ai tukunyan nan da girkin da take maimakon ya zube ai ya koma ƙasa ma har ya gama dafuwa. Tana waigowa ta ga wace ce ta shigo, ta yi zaton ma shugaba ne, sai ta ga 'yar Annabi Muhammad ce. Sai Nana Aisha sai ta rusuna a gaban Sayyida Fadima, saboda ita ce kaɗai tsokar jikin manzan Allah. Ita kaɗai Allah ya shaida ya faɗa mana cewa yana fushi da fushinta, yana yarda da yardarta. Ita kaɗai Annabi Muhammad ya nuna wa duniya kakaf a bi ta a dace. Ita kaɗai dukkan wani mai mulki a gidansu aka naɗa su, a gabansu aka ba su mulkin, saboda mulkin na abbanta. Babu wani mai mulki da za mu gan shi mu rusuna masa illa mulkin gidan su Nana Fadima. Shi yasa wannan maulidi ne ƙoƙari na zo shi, saboda maulidi ne na 'ya'yan gidan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa sallam.
'Ya'yan da ba su da laifi a gaban Allah. 'Ya'yan da ba su da hisabi a gaban Allah. Wai aka ce wai sharifai ranar alkiyama za a yi musu wai hisabi da ruwan sanyi. Kai ka ga ruwan sanyi? Da Allah kuka yi? Ka ji wani hauka. Su ba ba su da fa laifi ba, ba su da wani zunubi wallahi. Allah ne ya ce wa hubbu rasulillah wa ahlul bait rasulillah wa qira'atul Qur'an.
Haka yake Allah.
Ashe kaga son kakansu shine na ɗaya, son shine na biyu. Duk abin da sharifi zai yi, wallahi ka kalle shi ka wuce. Kada ka ce za ka shiga ciki, kada ka ce za ka taɓa shi, kada ka ce za ka yi matsawa, kada ka ce za ka zagat. Hajiya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ‘ya'yana ne. Tunda ya kira Imam Hussein da Alhassan ‘ya'yansa ne, haka wayannan sharifan na cikinmu da ake ganin mu baƙaƙe, to ‘ya'yan manzon Allah ne. Don me manzon Allah ya ce da Imamu Ali, Aliyu jini na ne, ni daga Aliyu ne, Aliyu daga ni ne. Ba mai son Imam Ali sai cikakken mumini, ba mai ƙinsa sai munafiki. Don haka muna cikin soyayyar 'ya'yan manzon Allah, kuma a ciki ba irin Az-Zahra'u da Imam Ali Da Alhassan da Hussein kuma har ajali ba za ka gane ranar bajiya ko Alhaji sai ranar mahashi. Yanzu dai malama duk ta gama tattarawa ta faɗa, ba sai na yi bayani ba. Kai dai kai sauri ka riƙe su, kada kofin nan na tafkin nan na Alkausara ranar sa'i, ranar mahasha ya guje maka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.